Mahaifinta ya kwanta ya mutu. Aka ɗauki, aka raba yaran, sai aka ɗauki ita wannan da nake bada labari yanzu, aka ba wa waye? Aka ba wa ƙanin mahaifinta. Suna da yara uku ko huɗu, yaransu suna zuwa makaranta, dukkan 'ya'yansu suna zuwa makaranta, amma wannan mareniyan ita kuma ba ta zuwa makaranta. Sai a ɗora mata talla, a kai ta ta tafi talla. Ku ga cin amana irin na wannan zamani. A ƴaƴansu suna zuwa makaranta, za su tafi makaranta su dawo, amma wannan ƴar da aka ba su mareniya, amana da aka ba su, ita kuma menene? An ɗauke ta, an je an haɗa ta da ina? An haɗa ta da talla. A kwana a tashi yarinya ta zuwa talla. Ba za ta je talla tana yawo lungu-lungu, a'a ba, saboda tarbiyyar da iyayenta suka mata, ko da ubanta ya rasu, amma Allah subhanahu wataala ya tare imanin yarinyar nan. Sai ta je wurin vulcanizer, mai gyaran taya, sai ta zauna a gefensa. Idan ta zauna wurin mai gyaran taya, tana zaune a wurin har ranar wani ikon Allah ya faru. Sai wani mutum ya zo zai yi tafiya. Muna ganewa? Ya zo zai tafiya, sai tayarsa ta babban mota jeep ta samu matsala. Ya zo gyara, sai idansa na kan yarinyar. Ya ganta ta kai shekara 16, 17 haka. Sai ya ce mata, "Ke, kawo abin da kike sayarwa." Ta kawo. Sai ya ce mata, "Nawa nawa?" Ta faɗa kuɗi. Ya ce, "Duka nake nufi, nawa ne duka?" Ta faɗa kuɗin, aka juye. Sai ya ƙara mata kuɗi a wannan. Misali, mu ce kamar kayan duka naira 30 ne, mu ce naira kamar 500. Sai ya bata 2,000. Sai ta ce, "A kayan dukkansa 500 ne. Idan da ke ce za ki karɓa ki murna, ki ce kin samu bulus." Haka ne? Sai ta ce, a ba amanan Allah ta riƙe ba, ba tsoron Allah ta riƙe ba, ba ta nan ta san amanan kayan da aka bata, duk da babanta baya nan, duk da an wula nema a wulaƙanta ma, Allah bai wulaƙanta ta ba. Sai ta ɗauka, sai ta ce masa, "Idan ba za ka siya ba, ka mayar mun da kaya na 500 ne." Sai ce, "Ki haƙuri, ga 500 ɗinki." Sai ya juye. Bayan ta kama hanya, ta ce wa mai shi wannan mai vulcanizer, ta ce, "Malam, sai an jima." Na ta tafi gida. Zuwa gida ke da wuya, sai shi wannan mai gyaran mota ya tambaye vulcanizer, ya ce masa, "Da Allah ina da tambaya." Ya ce, "Ka san yarinyar nan ne?" Ya ce, "Na san ta, makociyar mu na gidanmu babu nisa da su." "Gidanku babu nisa?" "Eh, zan yi tafiya, zan je gari kaza, amma idan na dawo, dan Allah ina so ka kai ni gidansu." Sai ce, "Ba damuwa, sai ka dawo." Dawowa ke da zuwa, aka je gidansu yarinyar nan, aka yi sallama. Bayan an yi sallama a gidansu, shikenan kawai me zai faru? Yarinya na fitowa, muna ganewa? A yarinya ba ta nan. Sai mamanta ta fito, ta fito sai ta gaida wannan fulani, tunda makocin sai ta sani. Sai ce, "A da Allah mun zo ne, muna neman wacce ne, a ya zo ne magana yar ku wacce." Da matan ta kalla mota, ta kalla mutumin, sai ta ce, "Ba mu da wannan yar a nan gidan." Shi wannan mai buganza sai ya ji mamaki, ya ce, "Ya za ki ce ba ku da wannan yar a gidan nan?" Ta ce ta nan. Ta ce masa, "Ina ruwanka, gidanmu ko namu? Na ce maka babu." Sai ta kwala wa 'ya'yanta mata guda biyu, ta kyala sunansu, ta ce, "Wa'annan su ne 'ya'ya a gidan nan."
Siraji in bakin rarraba.
Ku ji abin da ta yi. Waccan ba ya bace. Allah ƙadirin alamai ya sha, fa'alun lima yurid. Yana nan ta kora su sun fara tafiya, sai ga baban ya dawo yana gaba, sai ce, "Yawa, ga babanta." Sai aka tsaya aka yi magana da baban can ku, sai ga yarinyar tana dawowa da tiran tallanta a kai. Ku ga ikon Allah, tana dawowa da tiran tallanta kai. Zuwa ke da wuya, sai ya ce, "Yawwa." Ta tsugunna ta gaishe su, "Sannu baba, sannun ku." Sai ta wuce abinta. Sai shi wannan mai gyaran ta ya ce, "Dalilin da ya sa muka zo kenan, wannan yarinya. Gashi, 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 gashi abin da ya faru satin da ya gabata." Sai wannan din sai ya ce, "Suna na wane, daga wuri kaza, ka yi bincike a kaina, garin mu kaza, ina aiki a wuri kaza, ina kaza kaza, ka yi bincike, nan zuwa sati in Allah ya yarda zan dawo maganar yarinyar nan." Ya kama hanya ya tafi. Bayan sati, wannan mai organizer da shi baban da wasu wanda aka dan sani aka haɗu aka yi bincike akan yarinya. An yi bincike akan yarinya, sai kawai yana dawowa, da ya dawo da wani kawunsa da wani abokinsa da wani suka zo da goron auren da kuɗin sadakin da komai. Sai ya ce idan ya amince zai tafi da ita. Labarin da nake muku yanzu.
Ciki ya san lattijo na kai Bashir.
Umaranta ba kirgawa. Ta yi boko, ta yi ilimin addini. Wannan yarinyar nake baku labari yanzu tana da foundation. Tana nan tana taimakawa marayu, tana tuna inda aka mata gidan mahaifin nan nata a rusa. Ni dai idan ba yanzu ba, ban san ko yaran sun yi aure ba. In ba yanzu ba, labarin da nake, ban san ko sun yi aure ba.